Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu a daidai wannan lokacin. Barka da kasancewa tare da ku a cikin shirin labaran duniya. Sunana Fatima Hassan, kuma ni ce zan ja ragamar wannan shirin. A daidai wannan gabar za mu buɗe da ƙasar Kamaru, inda a daidai wannan lokacin an shirya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa, yayin da 'yan takara suka kammala ajiye takardun takararsu ga hukumar zaɓe ELECAM domin tantance 'yan takarar, ciki har da shugaban ƙasar mai barin gado Paul Biya, wanda yake jagorantar ƙasar tun shekarar 1982, kuma a yanzu yana da shekaru 92 da haihuwa a duniya. Kawo yanzu dai shugaban ana ci gaba da tafka muhawara kan zaɓen da mai zuwa, wanda yake ake ganin cewa shugaba Paul Biya shi ya fi dacewa da ya yi tazarce. Wasu kuma na ganin cewa shugaban ya kamata ya zakuɗa domin ya ba wa wasu dama su ma'agata su bajintar ko kuma nasu kamun ludayin. A daidai wannan gabar kuma, hukumar kula da ƙananan yara ta UNICEF ta fitar da wani sabon rahoto inda take tuhumar gwamnatin ƙasar Najeriya da tsare yara ƙanana ba bisa ka'ida ba. Rama Baba Ahmad za ta kawo mana cikakken rahoto.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya fitar da sabon rahoto da ke bayyana yadda cin zarafi da kuma kulle yara ba bisa ƙa'ida ba ke ƙaruwa a Najeriya. A cewar rahoton da aka fitar a ranar Litinin, har yanzu akwai dubban yara da hukumomi ke tsarewa ba tare da bayani a fili ga iyayensu ba, wasu ma har yanzu ba a san inda suke ba ko halin da suke ciki. UNICEF ta ce rufe yara ba tare da sahihin shari'a ba na jefa su cikin damuwa da fargaba. A wasu lokuta ana tsare su tare da manyan masu laifi duk da cewa laifinsu ƙarami ne, lamarin da ke iya gurɓata tarbiyyarsu ko kuma ya sa su koyi mugun ɗabi'a daga wajen manyan. Rahoton ya bayyana cewa tsakanin shekarar 2018 zuwa shekarar 2022 an gano cewa mutane 87 na zaman gidan yari ba tare da sanin makomarsu ba. Sannan yara guda 1,279 na tsare, wasu daga cikinsu ba ma a san inda suke ba. Har ila yau rahoton ya ce mafi yawan waɗannan mutane sun shafe fiye da shekaru 5 a gidan yari ba tare da kotu ta yanke musu hukunci ba.
To madalla. Sai kuma rundunar sojin Mali, inda ta sanar da cewa ta kashe wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda yake ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar IS a yankin Sahel a wani samame da ta kai a ranar Litinin ɗin da ta gabata a arewacin ƙasar. A wata sanarwa da ta fitar a jiya, rundunar ta ce ta samu nasarar kashe Suleiman Aiji Bakawa a ranar 21 ga wannan wata na Yuli da muke ciki a yankin Tumfaji Mata, mai nisan kilomita 40 daga garin Menaka a arewacin ƙasar, kusa da iyakarta da ƙasar Mali. Sai kuma wata ƙungiyar fararen hula a can jamhuriyar Nijar, inda take shirin gudanar da zanga-zanga ko kuma tattaki a babban birnin ƙasar Niamey a ranar 27 ga watan Yuli domin neman a saki tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda ke tsare tun ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023. Kungiyar ta sanar da hukumomi a ranar 21 ga watan Yuli cewa za ta gudanar da tattaki ta lumana domin a saki Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba. Sai kuma a daidai wannan gabar za mu leƙa can ƙasar Najeriya, musamman ma a jihar ta Kaduna, inda hukumomin jihar ta Kaduna suka sanar da an karar da al'umma a jihar game da masu hada-hadar sayan filaye ko kuma gidaje, kan yadda ake samun wasu ɓata gari na sayar da filaye ga sama da mutum guda ɗaya. A cewar shugaban ƙungiyar Nepal reshen jihar Kaduna, Alhaji Shafi'u Salisu Yusuf. Ga cikakken rahoto daga wakilin Bakandamiya na jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo.
An yi kira ga masu sayan filaye ne a ɗaukacin faɗin jihar Kaduna domin gina muhallinsu da su guji sayan filaye a hannun ɓata gari waɗanda ba su da rajista da gwamnatin jihar. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta masu harkar hada-hadan dillancin filaye na jihar Kaduna, Alhaji Shafi'u Salisu Abubakar, wanda aka fi sani da Shafi'u Kwamanda, shine ya bayyana haka a yayin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa da ke jihar Kaduna.
A matsalan filaye da gidaje A nan jihar Kaduna ya zo da sauƙi, kasantuwar kusan kashi 100, kashi 90 da kusan 9 duka mun magance shi. Kakkafin kaɗan ne. Akwai wanda tabbas akwai zalunci da kuma son zuciya da yake sa ga har an sassamu matsalan filaye da gidaje. Ana siyan fili, kaga mutum ya je kuma an ƙara saidawa ko makamanta haka. To matsalan da yake kasuwa san rai ne, son zuciya ne, ba wai kuskure bane ko makamanta, ko kuma an samu akasi ko makamanta ka. Domin da yawa daga ciki, ko dai kaga mutum in ya siya filin ba zai je yi wani abu akan filin da ya siya ba, sai ya fashi haka nan ba. Ko kuma kaga mutum an samu matsala daga ma'aikatan ba da filayen da gidajen ne ake samun matsala. Mutum ya zo ya gyara wurin shi, ya yi komai da komai kafin ya wurin registration da sauransu, sai wani ya ruga da gudu ya je ya samu direct allocation na wa'annan.
A cewar shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta National Union of Land Properties Association of Nigeria, NULPAN, reshen jihar Kaduna, ya ce akwai buƙatar masu wannan hada-hada ta filaye da su bi dokoki na gwamnati, kana kuma su bi tsari na harkar dillancin filayen.
Muna kira ga dukkanin mutane su gane cewa akwai dillalai na arziki, akwai masu harkar land and properties na arziki, akwai kuma mutanen banza. Saboda haka duk wanda yake harkar land and properties su sani, wanda duk ba su gani da ID card na union ba, wanda za a ga an rubuta union, in dai ba su ga mutum da ID card na union ba, to su guji hurɗa da alaka da kasuwanci shi.
To sai dai kuma a ɓangare guda, da yake jawabi a kan yunkurin da jam'iyyar haɗaka ta ADC ke shirin yi na kawar da gwamnatin APC a jihar ta Kaduna, ya ce wannan mafarki nasu da kamar wuya.
Idan za ka yi la'akari ka duba dukkanin cikin wa'annan al'amuran da ake maganin cewa a'a, a jam'iyyar APC wa'in sun yi haɗaka za su kada jam'iyyar APC ko makamanta ka, ina tunanin cewa su mutane suna da hankali kuma suna da kima kuma suna da daraja kuma sun san abin da suke yi. Wa'innan jam'iyyar da ake nema a asasa, wa'insu inda suka fita daga cikin jam'iyyar APC din ba ta gurbi suka koma can, to kai kana tunanin cewa za su iya mutane su ba su san su wane ne su ba?
Jerin aikace-aikacen da gwamnatin Sanata Uba Sani ke yi, wasu mazauna jihar na Kaduna na ganin Kaduna babu korafi.
Ba korafi, gaba da ba korafi. Ba korafi. A mu sak tantar ne kawai. Ko
Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.
Adalla. Sai kuma a yanzu za mu leƙa can ƙasar Ivory Coast, inda wata kotu a ƙasar ta ɗaure wani jami'in lafiya na tsawon shekara 3 bayan ya caccaki shugaban ƙasa Alassane Ouattara a shafinsa na sada zumunta. Ga cikakken rahoto daga wakiliyarmu Rahama Baba Ahmad.
Wata kotu a ƙasar Ivory Coast ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 3 kan wani ma'aikacin lafiya da ya furucin cewa da Allah bai halarci Alassane Ouattara ba, da Afirka ta tsira daga mugun hali. Wannan hukuncin na zuwa ne watanni kaɗan kafin babban zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a ƙarshen watan Oktoba na shekarar 2025. Zaɓen da ake ganin yana cike da ƙalubalen 'yan adawa na sukar manufofin gwamnatin ƙasar, musamman yadda ake murƙushe masu adawa da shugaba Ouattara. Jam'iyyar mai mulki na matsa lamba ga shugaba Ouattara ya sake tsayawa takara, duk da cewa har yanzu bai bayyana niyyarsa ba. A yanzu haka yana da shekaru 83. Ma'aikacin lafiyar da abin ya shafa, wato Tokpa Japhet, mai shekaru 43, zai shafe shekaru 3 a gidan yari ko kuma ya biya tarar dala 850. Lauyansa ya nemi afuwa, yana mai cewa kalaman nasa an furta su ne a shafin Facebook ba tare da nufin ɓatawa ba.
To madalla, a daidai wannan lokacin kuma al'ummar Amurka ta sanar da ficewa daga hukumar UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren al'adu, ilimi da kuma kimiyya a jiya Talata.
Ko da yake ba farko ba ne da Amurka take fita, a shekarar 2018 Donald Trump ya fitar da ƙasar daga cikinta kafin dawowarta a shekarar 2023 ƙarƙashin mulkin Joe Biden. Matakin ficewar zai fara aiki ne a ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2026. UNESCO ta nuna rashin jin daɗinta da matakin da Trump ya ɗauka na ficewa daga cikinta, a cewar babbar daraktan hukumar Audrey Azoulay. A yanzu kuma tawagar musulman ƙasar Kamaru sun yi tattaki zuwa can ƙasar Najeriya domin mika ta'aziyarsu na rashin tsohon shugaban ƙasar da aka yi, Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a makon da ya gabata a birnin London. Ga Muhammad Awal Garba ɗauke da rahoto.
Shugaban ƙungiyar matasan musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuma turaki a masarautar Hausawan Duwala, Alhaji Muhammadu Yakubu, ya jagoranci tawaga ta musamman daga ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru zuwa ƙasar tarayyar Najeriya domin gudanar da ta'aziyya na manyan mutane guda biyu da suka riga mu gidan gaskiya, tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari da hamshakin attajirin ƙasar Najeriya Alhaji Aminu Dantata, kawo ne ga gawutaccen attajirin nan na nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote. Alhaji Mahmud Yakubu da tawagarsa sun fara ne da ziyartar birnin Daura, anda suka ziyarci iyalan Janar Muhammadu Buhari da kuma jajanta musu na rashin da ya same su. Haka zalika tawagar ta zarce fadan mai martaba Sarkin Daura, anda Alhaji Mahmud Yakubu ya yi jawabi kuma ya yi wa sarkin na Daura daidaito kan rashin da ya samu na ɗansa Janar Muhammadu Buhari. A yayin wannan jawabin nasa ya nuna cewar ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta yi rashi na shugaba jajirtacce kuma makwabci ga ƙasar ta Kamaru. Alhaji Mahmud Yakubu daga nan ne suka zarce da tawagar tasa zuwa birnin Kanon Dabon Najeriya, anda ya ziyarci gidan amshakin ɗan kasuwa marigayi Alhaji Aminu Dantata, anda tawagar ta gudanar da ta'aziyya ga iyalan kuma suka yi musu gaisuwa ta musamman. Alhaji Mahmud Yakubu ya samu tarba ta ko'ina a ƙasar Najeriya, anda daga nan ne ya je ya gana da manyan masu faɗa aji kuma masu riƙe da madafun iko, 'yan siyasa da sauransu, domin ganin cewa ya haɗa wata alaƙa ta musamman tsakanin ƙasar Jamhuriyar Kamaru da ƙasar tarayyar Najeriya ɗin. Wannan ziyara ne tana nuni da cewa haɗa ƙarfa don zumunci da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Alhaji Mahmud Yakubu ya kammala ziyarar tasa ne da fatan alkhairi da kuma yi wa al'umma godiya ta musamman na irin tarbar da ya samu a ƙasar. Mama Awal Garba, Bakan da Miya TV, daga ƙasar Kamaru.
Madalla Mahama Awal Garba, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labaran duniya. Ni Fatima Hassan da na jagoranci shirin nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na bakandamiyahausa.com, inda za ku rinka samun labarai da kuma sanin halin da duniya take ciki, har ma da kallon tashar Bakandamiya kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.